Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum, inda za mu tattauna kan wani labari da ke yawo a kafafen yada labarai dangane da zancen da ake yi kan cewa tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce zai amince ya zama mataimakin Peter Obi a zaɓen 2027. Shin wannan labari gaskiya ne ko kuma zancen jita-jita ne kawai? Biyo mu domin jin cikakken labarin. Ɗan kwanakin nan an samu rahotanni daga wasu kafafen yada labarai cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya ce zai iya amincewa da zama mataimakin Peter Obi a zaɓen 2027, wato 2027. Peter Obi, wanda ya tsaya takarar shugaban kasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, yana daga cikin manyan 'yan siyasa da ke jan hankalin jama'a a Najeriya. Da wannan rahotanni, babu wata takamaiman hujja da ke tabbatar da cewa Kwankwaso ya bayyana wannan ra'ayi a hukunce. Wasu na ganin cewa wannan jita-jita ce kawai da ba ta da tushen gaskiya, domin Kwankwaso ya kasance mutum mai cikakken tsari da nasarori a ɓangaren siyasa, musamman yadda ya kafa NNPP a matsayin sabuwar jam'iyyar siyasa mai ƙarfi a zaɓen 2023. A baya akwai maganganun cewa Kwankwaso da Peter Obi sun yi tattaunawa kafin zaɓen 2023 domin haɗa kai, amma ba su cimma matsaya ba. Wannan ya sa kowannensu ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyarsa. Duk da haka, wasu na ganin cewa akwai yiwuwar haɗin kai tsakaninsu a nan gaba, idan har za a sake tattaunawa akan irin wannan tsari. Matsayinsu na 'yan fitattun 'yan siyasa, Kwankwaso da Obi suna da tsari a yankunan arewa da kudu. Idan har Kwankwaso zai amince da taimakawa Peter Obi, zai zama babban haɗin gwiwa da zai ƙara masu ƙarfi a siyasar Najeriya. Sai dai har yanzu wannan batu bai kai ga matakin da za a ɗauka da muhimmanci ba. Ra'ayoyin mutane sun sha bamban kan wannan batu. Wasu na ganin cewa zai taimaka wajen ƙarfafa jam'iyyar adawa, yayin da wasu ke ganin cewa wannan batu ba zai yiwu ba saboda bambancin da ke tsakaninsu, musamman a ɓangaren manufofi da dabarun siyasa. Na ake ta muhawara a faɗin ƙasar kan yiwuwar haɗin kai tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi a zaɓen 2027. To jama'a, ko wannan batu gaskiya ne ko jita-jita? Lokaci ne kawai zai tabbatar mana da gaskiya wannan lamarin. Muna godiya da kasancewar ku tare da mu. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar shirinmu don ƙarin bayani kan labaran siyasa da sauran batutuwa masu muhimmanci. Sai mun haɗa gaba. Kada ku manta ku danna subscribe. Mun gode.